A gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu an kori yunwa, wanda ko maƙiyinsa ya yarda zai faɗi haka. Duk kukan da ake da matsalar tsaro, tension ɗin, idan aka je aka tambayi masana harkar tsaro masu ilimi, ko yaya za a ce ya ragu ta wasu ɓangarorin, in ba za a ƙi gaskiya ba. Sannan infrastructure development, aƙalla kasara shugaban ƙasa ya yi daidai ƙoƙarinsa.
Muna tare da Jamilu Abubakar da aka fi sani da Jadda Garko. Alhaji Jadda Garko, barka da wannan lokaci.
Barkamu da wannan lokaci, Malam Abubakar Jani da Abdullahi Abubakar Jani da dukkanin masu sauraron mu da kallon mu a wannan lokaci.
Ba da jima wannan ba, na san kana waƙoƙi, musamman ma na siyasa, siyasar mata jam'iyyar APC. Ba da jima wannan ba, fadar shugaban Najeriya ta fitar da jerin sunaye na mutane sama da 100 da suke cikin kwamiti na yaƙin neman zaɓen Bola Ahmed Tinubu a 2027. Me za ka ce game da ainihin wannan kwamitin yaƙin neman zaɓe da ainihin aka fitar, kuma aka naɗa Sanata Abdulaziz Yari a matsayin darakta janar na wannan kwamiti?
To, abin da zan ce, abu biyu zan yi: in gode wa Allah, in kuma yi addu'a, in taya murna. Na farko, godiyar da zan yi wa Allah shine da ya bamu lokaci muka kalla abin ya yiwu cikin amincewarsa. Sannan kuma ina addu'ar Ubangiji Allah ya sa yadda aka naɗa ana farin ciki, Ubangiji ya sa su yi delivering ana cikin farin ciki. Sannan ina amfani da wannan dama na taya su murna domin an aje ƙwarya a gurbinta, musamman ma shi DG ɗin, Sanata Abdulaziz Abubakar Yari Marafan Sokoto. Duk inda ake neman wanda ɗan siyasa da yake da ƙarfin tattalin arziki, yake da ƙwaƙwalwa ta fahimtar yanayi da yadda za a iya fuskantar yanayin, yake kuma da connection daidai gwargwado cikin gida da wajen Najeriya, da kuma 'yan siyasa da malaman addini da masu arziki da mutane na kirki na gari, Abdulaziz Yari yana da irin waɗannan abubuwan daidai gwargwado a mizaninsa. Tabbas ba shi wannan ragamar muna kallonta a wata gwaggwaɓar nasara da za ta sake samun jam'iyyar APC da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda tabbas zai iya jure adawar masu adawa, zai iya jure yaƙin. Ya kai kwamandan da za a sa shi a yaƙi, kuma sai aka yi sa'a cewar a cikin kwamandojin an haɗa masa da ɗan uwansa, yayansa, ministan tsaro, wato mai girma Bello Matawallen Maradun, da sauran gwamnoninmu da sauran masu ruwa da tsaki, musamman irin su alawa irin ta da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. So irin wannan zaka gane cewar yes, tafiyar da gaske ake yi. Irin su tsohon shugaban jam'iyya Mai Abdullahi Adamu Nasarawa, da dai a lot of mutanen da suke sun cancanci dama irin wannan ɓangaren su ne. Tabbas Abdulaziz Yari ya cancanta, kuma an aje ƙuri'a a gurbinta.
Amma Amma Jamilu Jadda Garko, wasu na cewa ba Abdulaziz Yari ba, kuma wane ne in dai zai zo ya masu tallar Bola Ahmed Tinubu, ba za su karɓe shi ba.
Bayan murna.
Me za ka ce game da masu wannan ra'ayin?
To, ai ita siyasa dama da haka aka ba da ‘yanci, kowa yana da damar cewa eh ko ya ce a'a. In na ɗauki fari, wancan ya ɗauki baƙi, in na ɗau kore, wancan ya ɗauki shuɗi. Wannan ba matsala ba ne. Kuma dama ai idan da babu wannan ma babu siyasa kenan. Ai ita adawa gishirin siyasa ce, hujja ake nema kuma da yawa na masu hankali ko kuma masu yadda da ra'ayi. So ba wani matsala ba ne. Illa dai kafin na nisa, ina son baiwa shi mai girma DG shawara, wato Sanata Abdulaziz Abubakar Yari Marafan Sokoto shawara. DG yanzu sai ya haƙura. Na farko, wani akan karan hularsa kawai sai ya ce ba zai zaɓi Tinubu ba ko kuma zai yarda da abin ba. To mai girma DG, karin hularsa sai ya daina kawo shi at 90 degree ɗin nan, ya sauke shi, ya nuna irin akwai gurin da dole sai ya nuna ya san abin ma, zai nuna kawai bai sani ba, kuma zai bari a taka shi domin ya yi achieving ɗin wannan nasarar da yake buƙata. Abin da muke fata dai shine kar ya yi irin ƙaryar 'yan opposition, kar ya yi ƙarya don zai tallata Bola Tinubu, kar ya alƙawarin da aka san ba za a cika ba. Ba ma buƙatar a yaudari ɗan Najeriya a wannan aikin. A gaya ɗan Najeriya gaskiyar abin da yake shine haƙiƙanin gaskiya, ta yadda ko da an zo daga baya ba za a ce a an yaudari mutane ba. Saboda ni abin da ke bani mamaki shine mutanen Najeriya, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu dama sai da ya ce, "No matter how you frustrate, I will remove subsidy." Ina ga ba ƙarya bane, an faɗa dama za a yi, amma na rasa me ya ɗauki hankalin mutane yanzu aka zo ake ta wannan abu na din. Ba ma san duk wanda zai yi tallata Bola Tinubu ya yi ƙarya, cewar ya faɗi abin da ya san cewar kawai so yake kawai i samu ƙuri'ar mutane, amma ya san yaudara ce, kuma Allah ya san tsakaninsa da Allah ba yin wannan abin za a yi ba. Ba ma wannan. So sannan shawara ta biyu, shi Sanata Abdulaziz Abubakar Yari ya yadda ya rika ɗaga wayar mutane sosai, kar ya ce sai iya elite kawai zai iya ɗaga wayar su. Mu'amalar nature ɗin aikin da aka bashi yanzu, nature aiki ne da yake buƙatar a kawo kowa kusa, a ji kowa, a ji irin shawarwarin da za su fito daga gurin mutane, don za ka iya samun shawara a gurin mai kansa yalo wacce baka samu a gurin sanata ko sabin gwamna ko wani abin nan ba. To ta haka na san in dai yayi irin wayannan abubuwan, abin za a yi nasara. Kuma ya sani cewar wannan mu'amalar da aka bashi ta 'yan wannan watannin za ta yi determining din future ɗinsa a siyasa, in ma dai ya ɗore, in ma kuma ya rushe, wanda ba ma fatan rushewar tasa, domin shi jigo ne, uba ne a arewa, wanda kuma tabbas yana da influence ɗin da zai iya delivering ɗin aikin da aka saka shi, insha Allah.
Amma watakila menene kake ganin cewa idan an zo da shi arewacin, musamman arewacin Najeriya a 2027 ɗin nan, menene kake ganin APC za ta zo ma 'yan arewa da shi ta tallata Bola Ahmed Tinubu da kuma jam'iyyar APC?
To, na farko dai, cikin taimakon Ubangiji, a gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu an kori yunwa, wanda ko makiyinsa ya yarda zai faɗi haka. Duk kukan da ake da matsalar tsaro, tension ɗin, idan aka je aka tambayi masana harkar tsaro masu ilimi, ko yaya za a ce ya ragu ta wasu ɓangarorin, in ba za a ƙi gaskiya ba. Sannan infrastructure development, aƙalla kasara shugaban ƙasa ya yi daidai ƙoƙarinsa. Yau ɗin nan da safen nan na yi posting ɗin wasu manyan ayyuka wanda ni jihata ta Kano ta amfana da su. Wanda yake musu ije i duba, idan kuma ƙarya ne to ije i musa, ko kuma i shira da ƴan guraren, ai na faɗi gurin da ayyukan da location ɗin. Wanda yake ganin ƙarya ne sai ya je gurin i tabbatar, i bidiyo ya ce gashi a gurin, wannan aikin ba gaskiya bane ba. Mu zuwa muke da hatu burhanakum ne in kuntum sadiqin. Ba kawai molanka muke a siyasa ba, muna yin ta ne da hujja da dalilai da fact. A shekarun baya da suka wuce, me farashin shinkafa da Thailand da Gerawa da su Umza da su da sauransu? Yanzu nawa ne farashin su? Shine abin da muke kalla, mu yi wa gaskiya ko a hannun shaidan take, mai masa adalci, mu bashi gaskiyarsa. Amma ni yanzu misali a harkar siyasa an wuce lokacin da zamu zo mu ɗauka muna yin ta ta ɓangaranci ko kuma kawai ta ƙabilanci. Duk wanda yi abu daidai gwargwado, ya kamata in dai zaka faɗi wane yayi laifi, to ya kamata gurin kuma da yayi daidai ka yaba masa, shine zaka zama adali. Yanzu abin da zai baka mamaki, a lokacin President Goodluck Jonathan, misali, wasu a arewa gani suke daga wannan lokacin tashin kiyama za a yi saboda tsanani na wannan lokacin. Ba su tunanin cewar za a iya shiga wani lokaci da ya fi haka ba. Aka zo lokacin marigayi Muhammadu Buhari, nan ma dai abu. Yanzu kuma kuka da wannan lokacin. Shin ba fata nake ba, ba fata nake ba, amma menene tunanin gaban? So idan mu za mu zo mu gyara mu'amalar mu da kanmu, sai Allah ya kawo mana sauƙin abin da. Amma duk daidai gwargwado shugabanni suna iya yin su su ga sun sauke haƙƙin da ke kansu, sun yi iya abin da za su iya yi. Amma to matsalar Najeriya ce abin yayi yawa. Duk matsalar da ka ɗauka a Najeriya, akwai matsaloli guda 10 da idan kai list ɗinsu, kowace matsala ƙwaya ɗaya tana iya halakar da ƙasa ta rusa ta, kuma guda 10 sun tattara a Najeriya. Ƙwaya ɗaya tana iya rusa wata ƙasar.
Amma Jamilu Jadda, kana ta waɗannan maganganun, sai gashi an fitar da wannan jerin sunaye, babu sunanka da har ma da waɗansu fitattun mutane, musamman a arewacin Najeriya ɗin nan. To kai ma duk da babu sunanka zaka tallata Bola Tinubu?
Wato eh, na gani ana magana akan shehin malami Malam Yahaya Jingir da abokina Dauda Kahutu Rarara da wasu waɗanda ma basu ma fahimci concept ɗin abun ba, basu ma fahimci ya kwamitin yake ba. An yi maka quoting, an ce maka all serving ministers and all serving governors, amma still dai wasu suna magana wai basu ga sunan gwamnan Katsina ba, basu ga sunan gwamna wani ba, basu ga sunan minista wani ba. How ideology ɗin mutane yake haka? Kuma mu yanzu misali, Ai a harkar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ko ka saka mu a list ko kar ka saka mu a list, kai dai ka san ko a mafarki, in kana mafarki kaga fuskar mu ta zo ta wuce, kaga sarakunan yaƙi na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Wato ko a harkar Tinubu ba sai da takarda ba.
Eh, in ji Rarara ba, mu uku ne, da ni da Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara da Kewan Wasiu. Ko ka saka mu a takarda ko bar kar ka saka mu ko me, kusan misali a last PCC da aka yi, aka creative art, babu suna da suna na a can, ina deputizing din abuna, amma ai ban zama effective kamar yanzu ba da nake jagorantar wasu ƙungiyoyi, musamman tun daga cikin masana'antar mu da wajen masana'antar mu, da kuma waƙoƙin ma da nake yi na fito da ayyuka da nasarorin da shugaban ƙasa ya samu a lokacinsa, wanda masu hankali, masu ilimi, marasa hasada a zuciyarsu da ƙyashi da baƙin ciki da ƙabilanci suke iya ganewa. Ka sa ko waɗanda suke wafi azanihim waƙara, ba za ka taɓa abin nan ba, kuma ba wa ganin laifin su, tunda dama ra'ayi ce an gina ta ne akan kana da ra'ayin ka yadda ko kuma ka ƙi yadda. Mu ba ma jin haushin wani wanda ya zo ine mana adawa, gishirin siyasa ce a gurin mu, gishirin ka ɗauke ta. Amma dai abin shine, duk abin da za ka iya ƙinsa, to ka ƙi shi dan Allah ko kuma ka ƙi shi dan yaƙi Allah, domin akwai ranar da za ka yi accounting. Duk abin da za ka so kuma ka so shi kana da hujjar son sa, shi ma akwai ranar da za ka ba da dalilin so. Amma ba wai ka zo ka zagi ba, zagi baya ba da hujja. Sannan ina son in kira na ƙarshe ga shugaban jam'iyyar mu, Professor Nentawe. Idan ma mu yana ganin kamar mu wannan mawaƙan da na lissafa mun yi ƙarfi, Allah ya ba mu tattalin arziki da tattalin jari, to ai akwai ƙananan mawaƙa. Yayi shakulatin ɓangaro da mawaƙa. Ya kamata Nentawe hankalinsa ya juya kalli mawaƙa. Yanzu abin mamaki shine, ko a mu ukun da muke jajirtattun manya, a ce ranar da za a mai da fam ɗin shugaban ƙasa babu mawaƙi ɗaya da ya gayyato ya saka a program ɗinsa. Wannan kamar tasgaro ne. Muna ganin kamar ya mu baya buƙatar ma cikin wannan sabgar ne ko ya kuma dole babu wata siyasa da za ta yi motsi babu mawaƙi a ciki.
DW Hausa, Hausa, Hausa.